Rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya dai sun daƙile wani yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ma'ana dai an yi yunkurin yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, an yi masa dai yunkurin juyin mulki. A halin da ake ciki dai yanzu dai 'yan sanda sun gano bayanan sirri yayin da dai suke neman wani ɗan Birtaniya wanda shine dai ya haddasa wannan kifar da mulkin gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin maƙudan kuɗaɗe da suka fitar domin ganin sun samu nasara da kuma sun samu damar a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku ƙara sauraron irin yadda aka tura masu zanga-zanga na kawo ƙarshen gwamnatin, aka tura masu zanga-zanga zuwa gidan kaso waɗanda aka kama a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zanga tsadar rayuwa a ƙasar ta Najeriya. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin wayannan cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma wasu rahotanni da kuma irin abubuwan da ke faruwa a Abuja da kuma yunkurin da aka yi na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Hankalin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da ya gagarumin matuƙar tashi a yanda aka gano ana yunkurin kifar da gwamnatin tasa. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai 'yan sanda suna neman wani bature bisa zargin kitse yadda za a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dai ruwa a jallo. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana Andrew Wynne, ɗan ƙasar Burtaniya wanda aka fi sani da Andrew Povich, a matsayin wanda take nema ruwa a jallo. 'Yan sandan suna neman baturen wanda ɗan asalin ƙasar Burtaniya ne bisa zargin ƙulla-ƙulla da yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya, Olumuyiwa Adejobi, shine ya sanar da haka a hedkwatan 'yan sanda da ke Abuja a ranar Litinin. Kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta ruwaito mu kuma Gido 24 TV muke karanto muku. Ya ce baturen ya karɓi hayar wani shago tare da buɗe wurin sayar da littattafai, sannan ya buɗe wata makaranta duk domin ɓoye shirinsa na yi wa Najeriya zagon ƙasa da kuma haɗa baki da wasu daga cikin ƙasar ta Najeriya domin ganin an kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Adejobi ya ce shaidun fili da na ɓoye sun tabbatar da cewa wanda ake zargi ya riƙa bibiyar zanga-zangar da aka yi a watan Agus. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa sun gano baturen ya ba da maƙudan kuɗaɗe da dabarun yadda masu zanga-zanga za su kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati domin a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Rundunar 'yan sanda ta gudanar da bincike mai zurfi kan zargin wasu 'yan ƙasashen ƙetare da ɓata gari sun yi yunkurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar ta Najeriya. Bayan tattara bayanan sirri tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro, an kama mutum tara da aka tura musu kuɗi daga waje domin su ruguza ƙasar ta Najeriya da kuma kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya. Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai an kama mutum tara da yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a ƙasar ta Najeriya. A masaniyar farko, sannan sun ce sun gano cewa sun kisa makirci tare da ba da tallafin kuɗi ga zanga-zangan da aka yi domin tayar da tarzoma da canza gwamnati da ta haramtacciyar hanya. Tun a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar ne, kafin a fara zanga-zangar a nan ne dai suka fara kitsa irin hanyoyin da suke ganin ya dace su bi domin hanyar da ya kamata a bi a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tare da sayan wasu matasa da kuma ware makudan kuɗaɗe da bayarwa domin ganin an tayar tarzoma saboda ƙasar ta Najeriya ma gaba ɗaya ta rikice, daga nan dai su samu damar kifar da gwamnatin tasu. Amma sai dai kuma rundunar 'yan sandan bata bayyana akan cewa shin ko da haɗin bakin sojoji ake yunkurin kifar da gwamnatin ba, kuma kazalika bata bayyana mutane taran da aka kama ko daga wani hukuma suke ba. Amma ita ce ta kama mutum tara a halin da ake ciki yanzu. Sannan shi kuma baturen a halin da ake ciki yanzu dai shi ma ana nan ana neman sa ruwa a jallo. Sai dai tun a lokacin zanga-zangan da ake na tsadar rayuwa ne a ƙasar ta Najeriya, gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta gargaɗi 'yan Najeriya da su guji kiran a yi zanga-zanga da su guji gudanar da kone-kone. Haka kuma zalika dai da ƙarshe dai inda masu zanga-zangan suka juya salon zanga-zanga so koma dai suna kiran sojoji da suna buƙatar da a yi juyin mulki a ƙasa. Can kuma sai aka ji Christopher Musa, wanda dai shine shugaban hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, ya fito ya gargaɗi akan cewa su fa ba za su taɓa yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ba. Don haka duk masu kira da a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya to fa su daina, domin fa tabbas hakan su ba zai taɓa cimma ruwa ba, domin sojoji dai sun yi alkawari kuma kazalika sun imani akan cewa za su kare mulkin dimokuraɗiyya.
Halin da ake ciki dai yanzu dai ana nan dai ana neman baturen dai ruwa a jallo, wanda dai an tattara bayanai, kuma kazalika ana da yakinin cewa shine dai yake bada makudan kuɗaɗe da kuma wasu 'yan ƙasashen ƙetare, wanda kuma aka samu nasarar kama wannan baturen, to fa tabbas akwai wasu manya-manyan bayanai wanda shi ma dai zai ci gaba da bujuro da wannan bayanan. Sai dai kuma wata babbar kotun tarayya a Abuja ta tura wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar tsananin rayuwa zuwa gidan yarin Kuje bayan sun ki amsa tuhumar laifin cin amanar ƙasa da ake tuhumar su akan cewa sun ci amanar ƙasa, musamman ma dai yadda wasu da dama suka fara daga tutocin ƙasar ta Rasha, inda dai ake ganin cewa hakan cin amanar ƙasa ne, kuma kazalika ba su da kishin ƙasa. Ta yaya za su zo ƙasa kamar Najeriya kuma kazalika su dinga daga tutar wata ƙasa, kuma ƙasar ma ta Rasha, tare kuma da yin kira da a zo a yi juyin mulki a ƙasar? An tuhume dai masu zanga-zangan daidai da cin amanar ƙasa, amma su kuma zanga-zangan sun bayyana kan cewa su ba su ci amanar ƙasa ba, su 'yan Najeriya ne, ta yaya za su ci amanar ƙasa kawai don sun ɗaga tuta? Inda dai a zaman kotun mai shari'a Emeka Nwite ta bayar da umarni a ajiye su har zuwa lokacin da za a saurari ƙara dangane da bayar da belin su a ranar 11 ga watan Satumban da muke ciki. Mutanen da ake tuhumar dai sun musanta dukkan laifukan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke tuhumar su da aikatawa guda shida da suka jibanci ta'addanci. Matasan da sun ce can su fa duk abubuwan da ake tuhumar su da su kawai ƙarya ne, kuma kazalika kanzon kurege babu wani abin da suka aiwatar. Su dai kawai babban burinsu shine a samar da zaman lafiya da kuma sauƙi, kuma kazalika sun gudanar da wannan zanga-zangar ne dai saboda halin tsadar rayuwa da kuma halin kunci da kuma halin matsin rayuwa da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ne hakan dai ya sa 'yan Najeriya da dama da suka fito su gudanar da zanga-zanga. Amma sai dai kuma har yanzu dai a 'yan Najeriya da dama akwai masu goyon bayan gwara ma a juyin mulki da wannan hali da ake ciki a ƙasar, domin dai ana ci gaba da korafin ƙasar ta Najeriya babu kuɗi, amma su kuma shugabanni suna ci gaba da gina manya-manyan gidaje da kuma siyo dalla-dallan motoci. Sannan kuma magana a dawo da tallafin man fetur, shugaban ƙasar da ya ce ba za a taɓa dawo da tallafin man fetur ba. Sannan maganar buɗe bodojin ƙasar har yanzu dai shiru kake ji. Sannan a yanzu ma a harsashen da ake yi ana ganin kamar cewa ƙasar ta Najeriya za a iya ƙara farashin man fetur, wanda dai a halin da ake ciki a yanzu haka, wanda muke Septemba 2 ga watan Satumba shekara ta 2024, mai a wasu gidajen mai a sassan ƙasar ta Najeriya a wasu gurare ma 1000, wasu gurare kuma 950, wanda kuma ake ganin cewa za a iya ƙara kuɗin man fetur ɗin, musamman ma dai a sanarwar da kamfanin mai ta ƙasa ta fitar ta NNPCL akan irin halin kunci da kuma ake, musamman ma dai akan irin abubuwan da suke faruwa a gefen mai. Yanzu dai 'yan ƙasar ta Najeriya dai sun zuba ido suna jira su ga yadda za a yi da su a ƙasar, domin dai sun yi kira a yi juyin mulki. Sojoji sun fito sun yi gargaɗi, sun ce cewa su ba za su taɓa yin juyin mulki ba, sannan kuma da halin kunci da ake ciki a rayuwa. Sannan sun yi zanga-zanga an kama wasu. Haka zalika duk zanga-zangan da aka gudanar na kwanaki 10 babu wani abin da aka cimma, kuma kazalika babu wani abin da gwamnati ta amince za ta aiwatar. Domin masu zanga-zangan dai sun buƙaci da a buɗe boda tare da tallafin man fetur da kuma tabbatar da tsaro, amma an ƙi buɗe bodar, kuma kazalika an ƙi da tallafin man fetur ɗin. Amma dai gwamnatin ta bayyana kan cewa tana nan akan bakanta domin tabbatar da ingancin tsaro a ilahirin faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.